Dan mutum ya tare ka a hanya yana tambayar ka irin wannan tambayoyin, duk ba za ka ba shi amsa ba. Yawwa, to shine dalili.
Na. To, da ta ɗauke ka ta kai ka masana'antar shirya fina-finai, baka samu matsala da iyayenka ba a wani lokacin?
Ai gaskiya ban samu matsala da su ba, domin su ƙarfafa mun gwiwa ma suka yi lokacin da Allah ya yi mahaifina rasuwa. Mahaifiyata ce take raye. To, ƙarfafa mun gwiwa suka yi, domin su ba su kawo ma wani 80 man wanda ba business ba ne ma wannan ba. Sannan kuma an ɗauke mu, za a ɗauke mu ne mu je location a lokacin nan, sannan kuma a ɗauko mu dawo gida. Kaga wannan abu ne wanda ake yin shi a hankalce. Sannan kuma duk 'yan uwa da wasu 'yan uwan nawa babu wanda ya taɓa samun wannan issue da sai dai wasu 'yan uwa daga gefe ɓangaren uba, ka san dai irin wannan abun family issue ɗin nan dai dole sai ya ɗan yi gutsuru tsoma ɗin nan dai. To wannan dai, amma ta ɓangaren mahaifiyata ta bani support 100%. Dan duk abin da zaka shigo a harkar duniya, ka nemi albarkar iyaye, ka nemi albarkar magabata, to in sha.